Ɗaya cikin rubuta qul huwallahu ahad. Man kana lahu amrun muhim, jama'a, duk wanda yana da wani lamari mai muhimmanci, amran muhimmin asara alai, wanda lamarin ya gagara gare shi tasiri wajen saduwa da shi, aw da ba ko ije shi, waƙa taba suratul ikhlas mal basma ya ce alu. To duk wanda wani buƙata ya dame shi, ko wani aure ko suna ko me kai ko me mutum yake nema, in ya zo gunku ya ce ga bukatarsa cikin gaggawa, ku rubuta masa bismillah da qul huwa 1000 kurin a allo ka bayi ya sha. Eh, ka ce za ka iya ba da abin sadaka, rubuta ma bismillah 1000 da qul huwa 1000 ka ya. To in ya ka ce kurin ya je ya sadaka, buƙatar za ta biya. Eh, buƙatar za ta biya. Sara Allah lahu bi qarai, cikin gaggawa Allah zai biya masa. Ku riƙe wannan ba. Eh, wani ya zo muka neman mulki mulki haka, ka ce to abin ne da wahala ne, za ka iya daurewa, wani rubutu ne za a yi ka sha, za a yi ya baka abin sadaka mai kauri yanda za ka ji daɗi da ɗan abin sadakanka. To ka rubuta masa bismillah Rahman rahim da qul huwallahu 1000, bismillah 1000, qul huwa 1000, kurin ya yaye sadaka, Allah zai ga ikon Allah, take Allah zai biya masa. Wa hiya minal mujarribat, malamin ya ce mun jarraba fa, ka daina shakku, kai ba gobe za ka jarraba. Yace mun wanda muke gaya ma an jarraba, hakan haka ne. Duk wata buƙata mutum ya zo, kuna matsayin ku na almajirai, mun ba ku sirri ɗaya. Kun ji wannan ko? Wa man katabaha ma bi adalin mursal, duk wanda ya rubuta bismillah da qul huwallahu 313, adraka gararuhu, duk bukatun da kake nufi in dai kai wannan Allah zai biya maka. Wa muraduhu, da muradunka. Wa yubzi min al aduwi, in kana so Allah ya kare ka daga maki da masu ma hasada, to a sa rubuta ma bismillah da qul huwa 313 ka sha. To Allah ya yarda makiyanka ba za su iya nasara akan ka ba. Walil mahabbati nalahu, idan wata yarinya kake nema ka samu dan farin jini, to bismillah da qul huwa ne za a rubuta ma 313 ka sha, sai ka ga muhibba da kurjini Allah ya baka. In wani abubuwa ka fita dan kai farin jini, to dai shi ake, wala shakka, ba makawa fiya, wannan haka yake. Wa man kataba mal basmalati sab'a marrati, wanda ya rubuta bismillah da qul huwa kafa bakwai ala kasin min dini, ka nemi wato irin me kuke cewa, me irin kwaskon nan da aka yi da tabo, eh, me kuke cewa, ko tulu ne da yanka fasa shi, eh, ko tulu ne ka fasa rabin rabin ba ya zama kwasko ba. To a ciki kurin rubuta bismillah da kulhuwa kafa bakwai, eh, bismillah bakwai, kulhu wallahu din ya kai bakwai a cikin wannan kwaskon, sai ka sa ruwa ka kada, wa shiraba bi hal mariru, mara lafiya ya ɗauka kurin ya bismillah ya sha. Bi ayi mararin kana shabahu Allah ta'ala, kowane irin jinya ne Allah zai warkar da shi. In lam ya'rir al ajali, in dai ba ajalin sa ba ne ya zo, sai ya samu sauƙi. Wa in kana katibu min al abrari, mai rubutun idan ya zama mutumin kirki ne, to huwa hasanin, wannan shi ake so ka nemi mutumin kirki sale. In dai jinya ne ya damu mutum, sai ka ce to a nemo kwasko sabo, sai a fasa yi kwaskon, ko irin in a fa yake yi kenan, ba fa zaman irin su tulu, ka zo tulu ka sa hannu ai ba zai yi ba, sai a fasa rabin. Eh, idan aka fasa rabin, to shi kenan, sai ka rubuta Fatiha abin nan bismillahir rahmanir rahim bakwai, qul huwallahu kafa bakwai, ka sa ruwa ka kada, duk kowane irin jinya ne a ba mara lafiyan ya sha. Malam Misbahu ya jayi ko? To shi kenan, yawwa. Za a wanke in ka sa hannun ma yi kenan, ma kada aka yawan ku shi kenan. To in dai wannan ne aka ba mara lafiya ya sha, kai za a ga ikon Allah, kowane irin jinya ne Allah zai warkar da shi. Wannan din ya zo ne daga kawasul qur'ani, keɓaɓɓun alqur'ani. To za mu bar ku iya nan, kowa ya ji abin da ya ji. Kuma yanzu za mu yi wuridin ƙulhuwar lahu, dama mun yi miliyan 12.
In wannan ne zuwanka tashar mu na farko, da na subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun karattukan Malam Abba Kukan Dabo da zarar mun ɗora. Muna godiya. Alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.